Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team.
Abin da na yi a baya, na yi shi ne saboda kai ba. Me yasa ba za ka gafarta min ka karɓi soyayyata ba?
Zuciyata ba ta taɓa gafarta miki ba. Saboda ke ce kika san yadda kika yi kika kulla kika raba tsakanina da matata wadda nake so na aura, budurwata Rahama. Saboda haka ki sani cewa ko me zai faru da ke Nafisa babu ruwana. Domin ba ki da damuwa da abin da zai faru da ni, kawai ki ƙyale ni da rayuwata. Lokacin da kika je kika saka bakar saƙa ki, kika shiga tsakanina da Rahama, kika raba ni da ita, to ke ma ki sani baki isa ba, ba za ki taɓa samu na ba wallahi. Kin ji na gaya miki.
Ya isa! Na sha gaya maka, kunnuwana ba za su juri kalamai marasa daɗi irin haka ba. Shikenan, amma ina ƙara tunatar maka, bidiyon da kake tunanin babu shi, ina da shi. Ban goge ba, kuma kwanaki ƙalilan ya rage na sake shi. Ba zan taɓa ƙara roƙarka a kan sona ba daga rana irin ta yau. Duk da ban san me zai faru da zuciyata ba a kan rashinka ba. To amma kai ma ban san me zai faru da kai ba idan bidiyon ya shiga wayar mahaifanka. Musamman mahaifiyarka. Na bar ka lafiya.
A'a. Ko me ke faruwa da Faruk ne kwana biyu nan bayan san ɗaukan wayata? Zan so in san dalili.
Amma ban san dalilin da yasa kake kin daga wayan Aisha ba. Hakan fa da kake yi zai yi matuƙar taɓa mata zuciya.
Ai na ga bai kamata ki ce baki san dalilin da yasa nake kin daga wacce buci kin san duk abin da aka yi da ke aka haɗa shi.
Da ni aka haɗa komai. Amma kuma ba a shirya cewa za a dinga kin daga wayanta da ni ba.
Kar ki damu, a hankali zuwa gaba za ki san dalilin na shigin daga wacce.
Yana da kyau a ce ka ɗaga wannan wayar.
Yana da kyau a ce ki gum da bakin ki, ki daina shiga abin da bai shafe ki ba. Ina fatan kin fahimce ni.
Na yi shiru, wai yaro ya ga kara.
Better.
A kashe kuma?